الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
صلى الله عليه وسلم.
Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yanzu yammaci ne na Lahadi, yammacin 13 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442, daidai da 25 ga watan huɗu, shekarar Bature ta 2021. Wannan shi ne darasi na 321 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Al-Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don karantar da Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu.
Amin.
A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 116. A yau za mu tashi aya ta 117 a cikin Suratul Nisa. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
A aya ta 116 a jiya mun ji ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin sarki: inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Lalle Allah baya gafartawa idan an haɗa shi da wani, an yi mashi shirka, aka mutu ba a tuba ba, Allah Maɗaukakin sarki baya yafewa. Wa yaghfiru ma duna dhalik, sai dai Allah yana yafe zunubin da yake ƙasa da shirka, liman yasha'u, ga wanda ya so. Wa man yushrik billah, wanda duk yayi shirka ga Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, haƙiƙa ya ɓata ɓata wacce take manisanciya daga shiriya. A yau a aya da za mu tashi, aya ta 117, Allah ya ce: in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. In yad'una min dunihi illa inatha, ai ba wani abu kafirai suke bautawa ba koma bayan Allah, illa inatha, in ba gumaka da suka sanya musu sunaye na mata ba. Mana ba wani abu suke bautawa ba in ba gumakan da suka sassaƙa da hannayensu kuma suka sanya musu sunaye na mata ba. Wannan ɗaya ce daga cikin fassarori da malamai suka yi. Wasu suka fassara inathan cewa matattu suke bautawa, inathan ɗin su ne matattu. Wasu kuma suka ce a'a, mala'iku suke bautawa, mala'iku waɗanda mushrikai suka ƙudurta cewa ai ‘ya'yan Allah ne kuma mala'iku mata ne, don haka suke bauta musu don neman kusanci zuwa ga Allah. Don haka malamai suka ce ma'anar illa inatha, inatha ɗin wato su ne.
Wanda yake maridan, mai taurin kai ga barin da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan aya, al-Imamu Ibn Jarir al-Tabari da shi da al-Imamu Abdurrahman ibn Abi Asim da Ibn Khanawai a cikin littafin shi da al-Imamu Ibn al-Anbari, dukkansu sun ruwaici athari daga Aisha. Ita a yadda aka ruwaito take karanta wannan lafazi, in yad'una min dunihi illa inatha, sai ta ce illa untha. Madadin illa inatha sai ta ce illa untha, madadin inathan sai ta kawo untha. Sannan haka aka ƙara wata riwaya daga gare ta, madadin illa untha a waccan riwaya kuma sai aka samu tana karanta in yad'una min dunihi illa awthanan, illa untha ko illa awthanan. A waccan riwaya ta farko cewa ba wani abu kafirai da mushrikai suke bautatawa ba koma bayan Allah illa untha, a ƙarƙashin wannan fassarar sai zan untha ɗin gumaka ne da suka riƙa sanya musu sunaye na mata, sai su bauta wa gunki, su ƙirƙire shi da hannunsu suna kiran shi da Lata, ko su kira wani Uzza, ko su kira wani Manata. A ƙarƙashin wannan fassara. A ƙarƙashin riwaya ta biyu da aka yi daga ita Aisha ɗin, illa authanan, authan ɗin su ne gumaka, wato su ne asnam allati kanat tu'badu min dunillah, gumaka waɗanda ake bautawa koma bayan Allah. Waɗannan gumaka an yi su ne da katako, ko gumaka ne da aka yi su da dutse aka sassaƙe su, ko gumaka ne waɗanda aka kwaɓa ƙasa aka wato asalin yi su, ko kuma aka yi su da wata madda, zinare ko ƙarfe ko roba ko ma menene. Ma'anar authanan ɗin kenan. To sannan an yi riwaya daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas game da yadda ake karanta wannan aya. Shi sai ya zo a tashi riwayar yake karanta in yad'una min dunihi illa inathan, madadin haka sai ya karanta illa unuthan. Sai ya zan kira'o'i guda uku daga sahabbai guda biyu, Aisha da Ibnu Abbas. An ruwaito daga gare ta tana karanta illa untha, sannan an ruwaito daga gare ta tana karanta illa authanan. Shi kuwa ga Ibnu Abbas sai aka samu yana karanta illa unutha. To unutha ɗin da waɗannan lafuza da yadda aka yi su a riwayance, al'imamu Ibnu Jaririn Tabari da ya tashi sai ya ce abin da ya fi dacewa a karanta wannan ayar da shi shine lafazin da muka karanta kamar yadda muka ji, in yad'una min dunihi illa inatha, illa inatha, wa in yad'una illa shaytanan marida. Al-imamu Ibnu Jarir at-Tabari ya zaɓi a karanta a bisa wannan saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ya dogara ne da wato asalin almashhuru da aka ruwaito daga makaranta Alƙur'ani. Wannan shine abin da ya fi shahara. Abin da aka ruwaito daga Ibnu Abbas ko daga Aisha, ko da ya inganta daga gare su, amma dai bai shahara ba. Har ma wasu malamai kamar irin su Ibnu Khanawai suka ce riwayar mata Aisha riwaya ce shadda, bai halatta a karanta Alƙur'ani da ita ba. Innama akan ambace ta ne a babi na tafsirin Alƙur'ani, ba a babi na halaccin karanta Alƙur'ani da ita ba. In yad'una min dunihi illa inathan. Kun ji dalili na farko da al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya dogara da shi da ya rajjahantar da karanta illa inathan.
Da mafi yawancin makaranta suka yi riwaya a kai, ko kuma a karkata a bisa lafazin da ya dace da tsari na rubutun Alƙur'ani, shine ma wafaƙar rasma. Don haka Ibnu Jaririn sai ya dogara da wannan, sai ya tafi akan abin da ya fi dacewa a karanta wannan lafazin a ƙira'ance, shine a ce in yad'una min dunihi, ai ba wani abu suke bautatawa ba koma bayan Allah, illa inathan, in ba inathan ba. To lafazin inathan malamai sai suka yi maganganu game da ma'anar shi. Magana ta farko suka ce illa inathan ai illa authanan, ba wani abu suke bautatawa ba koma bayan Allah in ba authan ba. Authan din su ne asnaman kanat tu'badu min dunillah, gumaka ne waɗanda Larabawa suka sassaƙa da hannayensu, suka riƙa kiransu da sunayen mata. Wata su ce mata wato asalin Allat, su ce da wata Al'uzza, wasu su kira ta da Manat, wanda kaga waɗannan asali kalmomi ne na sunayen Allah, amma sai suka mai da su sunayen mata, sai suka riƙa kiran gumakan da suke bautatawa da shi. Allata daga Allahu ne, lafazin sunan Allah sai su matantar da shi su ce Allat. Al'uzza daga Al'aziz ne, sai su matantar da kalmar su kira ta da Al'uzza. Haka Manata daga Almannanu ne. Don haka waɗannan sai ya zama asali sunaye ne da su waɗannan mushrikai na Ƙuraishawa da Larabawa suka ƙirƙirar wa gumaka suke kiransu da shi. A suratul Najmi Allah ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. A ƙarƙashin wannan fassara malamai suka ce authanan inathan a nan authanan gumaka ake nufi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da inathan, suka ce al-muradu bil inathi al-mauta allati la ruha laha, mamata, matattun abubuwa waɗanda ba su da rai. Sai ya zama ma'anar ayar in yad'una min dunihi illa inathan, ai ba wani abu kafirai suke roƙa suke bautatawa ba koma bayan Allah in ba matattu ba. Kaga a inathan din a nan almauta allati la ruha laha, katako ko shakka babu ba shi da rai, bishiya da suka sassaka suke bautawa ba ta da rai, dutse ba shi da rai, gunki ba shi da rai. To waɗannan marasa ran su ne waɗannan kafiran suke bautatawa, suke kiransu, suke neman biyan buƙata a wurinsu. Kaji wannan ma'ana ta biyu kenan. Wannan ma'ana an ruwaice ta daga al-Imam al-Hasan al-Basri, kamar yadda al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya ruwaice ta a cikin tafsirin shi. Al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa kullu shay'in mayyit laysa fihi ruh, duk abin da yake matacce wanda aka koma ana bautata mushi, wanda ba shi da rai, to shine ma'anar inathan a cikin lafazin ayar. Wannan fassarar akwai wasu da yawa daga cikin malaman salaf masana tafsirin Alkur'ani waɗanda suke a kanta. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da inathan su ne mala'iku, waɗanda waɗannan mushrikai suka riƙa cewa ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba wa laqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun. Sai suka sanya akwai dangantaka tsakanin aljanu da mala'iku, wato asalin a tsakaninsu da Allah. Mushrikan Ƙuraishawa suka riƙa cewa ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne, ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne. Wato da suka tashi sai suka danganta wa Allah jinsin da su ba sa so. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce alakumuz zakaru wa lahul untha. Yanzu za ku kwashe ‘ya'ya maza ku danganta wa kanku su, ku danganta wa Allah ‘ya'ya mata waɗanda ba ku so. Allah ya ce tilka idan qismatun dhiza. Wannan Kuma suna bautata musu ne, suna cewa mu muna bautata musu ne kaɗai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Inna ma na'buduhum liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba wani abu yasa muke bauta musu ba sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki zai yi challenge ɗinsu, zai jefa musu ƙalubale. Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ika a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Allah ya ce a ranar da zai tayar da waɗannan mutane a ranar lahira, Allah sai ya ce da mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin ku ne waɗannan mutanen suke bautatawa? Allah zai titsiye mala'iku yana tambayar su. Qalu, sai mala'iku su ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ka tsarkaka daga abin da suke haɗa ka da shi na shirka. Anta waliyuna min dunihim, kai ne majibincinmu ba su ba, kai ne mahalicinmu, kai ne muke abin bautarmu, kai ne muke fata ba su ba. Bal kanu ya'buduna aljin, aljanu suke bautatawa da ƙudurta cewa ai mala'iku suke bautawa, aljanu ne suke bautawa. Don haka sai su sassaƙi gumaka, waɗannan gumakan sai aljanu su shiga jikinsu, sai ka ji gunki yana magana alhalin ba shi ba ne, aljanin da ke jikin shi ne yake magana. Mala'iku suka ce bal kanu ya'buduna aljin, aljanu suke bautawa, aktharuhum bihim mu'minuna, mafi yawancinsu da aljanu suke imani. Don haka waɗannan malamai sai suka ce illa inathan a nan, wato asalin aljanu mala'iku ake nufi. Akwai magana ta huɗu da wasu malamai suka ce in yad'una min dunihi illa inathan, shine duk abin da aka bautata ma wanda yake ba Allah ba, sawa'un wannan abun gunki ne mara rai aka kirkire shi aka riƙa kiran shi da suna, ko kuwa a'a abu ne wanda ba shi da ruhi a jikin shi, aljanu aka bautatawa, mala'iku aka bautatawa, a'a duk ma dai abin da suka bautatawa ya shiga cikin in yad'una min dunihi illa inathan. Shi yasa a ƙarshen ayar Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da zai shiga illa inathan duk wani shaiɗani wanda aka bauta mashi, ko da shugaban shaiɗanu ne Iblis. Faɗin Allah da ya ce wa in yad'una illa shaytanan marida, kuma ba wani abu suke bautatawa ba in ba shaiɗan wanda yake mai taurin kai ba, shaiɗan mai tsaurin kai, mai tsaurin ido, wanda ya taurare daga da'ar Allah Maɗaukakin sarki. Idan muka dawo muka dubi lafazin ayar, lafazin in, malamai suka ce in yadda za ka faɗe ta maksuratal hamza mukhaffafatan nun, ma'anarta ɗaya da ma, Wannan shine duk sa'ad da baka bauta wa Allah ba, to duk wanda ka bauta mishi shaidani ne, matuƙar ya yadda da wannan bautar. Matuƙar ya yadda da wannan bautar. Idan bai yadda da wannan bautar ba, to sai ya zan shaidani ne ya ɓatar da kai ka tafi kake bauta mishi. Idan kuwa shi ya ɗora ka ka bautata mishi, to da kai da shi duk kun zama shaidanu. Don haka waɗanda suke bautatawa waɗanda suka bautar da su daga cikin sarakuna, waɗanda suke bautawa Fir'auna, Fir'auna shaidani ne. Waɗanda suke bautatawa wani, wane shaidani ne, matuƙar wanan ya yadda da a bauta mashi. Amma waɗanda suka koma suna bautar bayan Allah na ƙwarai, to ba za a ce su bayan Allah sun zama shaidanu ba, sai dai a ce shaidani ne ya ɓatar da waɗannan mutane suka koma suna bautata wa bayan Allah. Allah ka tsare mu. Wa in yad'una illa shaytanan marida, malamai suka ce al-maridu, wato maridan shaytanan din shine Iblis, maridan din sifa ce gare shi. Asali maridan ma'anar shi ɗaya da al-mutamarridu al-ati, mutumin da yake da taurin kai. Dukkan mutumin da yake da tauri, yake da tsanani, yake da taurin kai ga barin da'a, to ana kiran shi da almaridu, da dal ba da zalun ba. Ina fata an gane. Wani babban malamin lugha, al-Imam al-Azhari, yake cewa al-maridu al-khariju an ta'a, shine mutumin da ya kangare ga barin yin ta'a. An ce ya aikata kaza ya ƙi, to a lugha ana kiran shi da maridu. Malaman lugha sukan ce maridar rajulu idza kharaja an ta'a, wane ya zama maridi saboda ya fita daga yin da'a. Fa huwa maridun, ismul fa'il akan ce da shi marid, ko a ce da shi maridun ko mutamarridun, duka ma'anar shi ɗaya da wato asalin kangararre. Ina fata mun fahimta. Maridun, mutamarridun, ko a ce maridun. Wato kaga maridi da Bahaushe yake cewa kenan, a ce wani maridi ne, to ba wai na sheshen ƙato ake nufi ba. Kaga a Hausa an ce maridin ƙato, ana nufin ƙato haka wanda ya haɗa ya tara tsoka a jiki ko. To amma fa a wannan ma'anar ana nufin wanda ya fita daga da'a, mutumin da bai iya biyayya. Idan muka lura, ai shi ɗan ya bijire wa Allah Maɗaukakin sarki, ya fita daga yi wa Allah Maɗaukakin sarki da'a, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa Iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih, fa fasaqa an amri rabbih, fa kharaja an ta'ati rabbih. Dan haka dukkan wanda ya fita daga da'a, aka ce yi kaza sai ya ƙi, ya ƙi yin biyayya, to wannan mutum ya zama maridi. Don haka kaji maridi suke bautawa, shaidan suke bautawa, shaidani da ya fice daga da'ar Allah Maɗaukakin sarki. A aya ta 18 Allah ya ce la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. La'anahu Allah, Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mishi albarka, ya nisanta shi da rahmar shi. Shine ma'anar wato asalin la'anahu din. Al-la'nu shine al-ib'adu, aslu wad'uhu fi al-lughati al-ib'ad, shine nisanta abu, a nisanta abu. To ma'anar al-la'natu a cikin al-lugha kenan. Amma ma'anar al-la'natu urfan, a urufi, in an ce al-urf a nan ana nufin urfu zamanin tanzil, wato urufi na zamanin saukar Alkur'ani da wahayi, urfu zamanin tanzil ko urfu zamani at-tashri' da malaman usul suke cewa. Wato a urufin da sahabbai suke amfani da shi suke sanin ma'anar la'ana, wato suka ce shine ib'adun muqtarinun bi ghadabin wa sakhtin, shine a nisanta mutum, nisantawar da za a haɗa mishi da fushi da wato azaba a kan shi, ma'ana fushi da shi aka yi, to sai ya sa a nisanta shi daga abu. Wannan shine ma'anar wato asalin alla'ana. Don haka sai ya zama alla'ana aslu wad'iha fi lughati al-ib'ad, amma kuma a urufi na zamanin tashri' wa tanzil shine ib'adun Wato asalin annasib, wato annasib al-mafrud shine al-maqtu'ul muqaddar, wato wani adadi ne iyakantacce daga cikin bayi. Shedan yayi alwashin sai ya ja su ya kai su wuta, sai ya kautar da su daga shiriyar Allah, sai ya raba su daga shiriya, sai ya raba su da bautar Allah, sai ya raba su daga aslul fitra. Wannan alwashi ne da shedan yayi. Wannan alwashi da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana ya maimaitu a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Wuri na farko, ko kuma in ce wuri na ƙarke da wannan ya fara wato bayyana a cikin Alƙur'ani da Allah ya ba da labari, shine cikin suratu Sad. Cikin suratu Sad da yake cewa wa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Iblis ya ce anzirni ila yawmi yub'athun. Qala, sai Allah ce fa innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Za a jinkirta maka zuwa wani lokaci iyakantacce sananne. Sai shedan Iblis ya ce na rantse da Allah, qala fa bi izzatika, na rantse da buwayarka, la ughwiyannahum ajma'in, sai na karkatar da su gaba ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayinka waɗanda ka tato, waɗanda ka tsamo, waɗanda ka katange su daga ɓata, su kaɗai ne ba zan samu iko a kansu ba. Shi yasa a wata aya Allah Maɗaukakin sarki a harshen Iblis yake cewa inna, Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka minal ghawina. Bayina baka da iko akan su, inji Allah, sai waɗanda suka biye ma shaiɗan daga cikin karkatattu. Allah sai ce wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'ina. Wanda duk ya biye wa shaiɗan, to lallai makomarsu, mahaɗarsu a lahira ita ce wutar jahannama. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Ita jahannama tana da ƙofofi guda bakwai, kowace ƙofa akwai wani adadi na 'yan wuta da za a sa su su bi ta wannan ƙofa. Allah ka tsare mu. Wannan annasib al-mafrud ɗin da ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, malamai suka ce kamar yadda ya tabbata a hadisi, hum ba'thun nar, hum nasibu iblis wa hum ba'thun nar. Su ne waɗanda suke ‘yan waɗanda za su bautata wa Iblis, waɗanda za su bi shi, su ne kason wuta cikin ‘ya'yan Annabi Adamu. A hadithin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadithi ne ingantacce na nan a cikin Bukhari da wasu littattafai. Al-Imam al-Ajurri ya ruwaice shi a Shari'a, Ibn Abi Asim a cikin As-Sunna da wasu malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Adam, ukhruj min dhurriyyatika ba'than nar, ka fitar da 'yan wuta daga cikin zurriyarka, ka fitar da 'yan wuta daga cikin zurriyarka. Wannan ai fitina ce jama'a, ibtila'a ne wannan, a ce zurriyarka ce amma a ce ka fitar da rabon wuta. To waɗannan ba'afun nar ɗin su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a nan, waɗanda Iblisu ya yi rantsuwa, ya yi alwashin cewa la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Malamai suka ce lafazin la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, wato hal ne na Iblis, hal ne guda biyu. Hal na farko la'anahu Allah, tunda a ayar baya Allah ya ce wa in yad'una illa shaytanan marida. Maridan hal na farko, la'anahu Allah shine hal na biyu. To wannan la'anahu Allah, Allah ya la'ance shi, ya nisanta shi da rahama. To sai ya ga bari ya faɗi ma'ana mutum, wato shaidani Iblis ɗin da Allah ya la'ance shi, wato marid ɗin shine wanda ya haɗa abu biyu, la'anta da kuma wannan muguwar magana da ya faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki. Wato la'anta ta tabbata a kan shi, sannan kuma ya faɗi wannan magana, magana wacce take mummuna ga Allah Maɗaukakin sarki, amma Allah ya bar shi ne don ya zama jarabawa ga bayan shi. Wato faɗin cewa wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa sai ta zama jumla Ja su ne ya ɓatar da su, ya raba su da hanyar Allah. Waɗanda zai ja ɗin to ba su daga cikin al-mukhlasina da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, don su al-mukhlasin Allah ya katange su, Allah ya tsare su. A wata riwaya al-mukhlisina, illa ibadaka minhumul mukhlisina. Al-mukhlasina waɗanda Allah ya katange su, al-mukhlisina waɗanda suke tsantsanta bauta ga Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, suke kula da fara'id, suke kiyaye nawafil, ba su zuwa inda Allah ya hana, ba a jin abin da Allah ya hana a bakunansu, sai su zama su ne al-mukhlisin a bisa siga na ismul wato fa'il. Kaga wannan yayi daidai da hadithin al-Imam Abu Hurairah, hadithin Bukhari, hadithul Qudusi, hadithin da yafi shahara da hadithul wali, wato hadithin wali, hadithin da al-Imam Shaukani ya ɗauke shi ya sharhin shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره التي يبصر بها ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. Annabi ya ce man adali waliyan, wanda duk yayi gaba da masoyina, waliyina, in ji Allah, faqad azantuhu bil harb, to ina shelanta mishi ya fito min yaƙi. Wa zai iya yaƙi da Allah? Ba wanda zai iya yaƙi da Allah. Rundunar Allah kaɗai ta ishe ka. Mala'ika ɗaya in Allah ya turo maka sai ya gama da kai. Ƙuda in Allah ya turo maka sai ya addabe ka. Ba ka ganin sauro sai ya addabe ka, ya hana ka bacci, ya cije ka, ta sanadin ta ƙaddarar Allah sai cuta ta shiga jikinka. Wa zai iya yaƙi da Allah? Man adali waliyan, wanda duk ya gaba da masoyina, faqad azantuhu bil harb, ina shelanta mishi ya fito min yaƙi, in ji Allah. Wannan yana daga cikin laifukan da girman su ya kai Allah yana shelanta wa wanda ya aikata ya fito su yaƙi. Daga cikin irin waɗannan laifukan akwai cin riba, kamar yadda muka karanta, fa in lam taf'alu wa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamuna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ya gaba da masoyina ina shelanta mushi ya fito min yaƙi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai nemi kusanci na ba da wani abu fiye da abin da na farlanta mushi. Ma'ana mafi girman abin da ake neman kusanci zuwa ga Allah da aiwatar da shi shine ƙoƙarin idar da farillai, ada'ul fara'id, as-salawatul maktuba, kula da salloli biyar a cikin jam'i, yin su a yadda ya kamata, yin azumi, yin zakka, biyayyar iyaye da duk wani abu da ka sani na fariba wanda Allah ya farlanta maka ya wajabta maka, to shine abu mafi girma da kake neman kusanci zuwa ga Allah da shi. Sai annabi ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Sannan bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar aikata nafilfili. Bayan ka sauke farillai to sai ka biyo baya da ayyuka na nafilfili. Ka yi zakka to kuma sai ka yawaita sadaka da ciyarwa. Ka yi salloli na farilla sai ka yawaita salloli na nafila. Ka yi azumi na farilla sai ka yawaita na nafila. Ka yi aikin hajji na farilla sai ka yawaita na nafila da na umra.
Ba sai abin da yake so, ba za ka taɓa ko ka karɓa ko ka shafa ba sai abin da yake so. Ƙafarka ba za ta je inda baya so ba sai inda yake so. Wa rijlahu allati yamshi biha. Wala in sa'alani, Allah ya ce lallai wannan bawan inda zai roƙe ni, ya ɗaga hannu ya roƙe ni, Allah ya ce la u'tiyanna, to sai na bashi wannan abin da ya roƙa. Wala in ista'adani, da zai nemi tsari na, la u'idanna, da zan tsare shi, zan bashi kariya. Kaga sai ka ɗauki kariyar da Allah zai baka in ka roƙe shi, da kuma kiyaye jinka da ganinka da hannunka da ƙafarka daga aikata haram, to shine sai ka zama daga cikin illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai ka zan cikin bayin da Allah zai tsare, shedan ba zai ja su ba. Sai ka zan cikin bayi al-mukhlisina, waɗanda suke kula da dokoki na Allah, waɗanda suke kiyaye umarni na Allah. Don haka sai zan Allah sai ya kare ka, shedan ba zai ja ka ba, ba zai batar da kai ba. Kun fahimci alaƙar hadisin da tsaro da Allah Maɗaukakin sarki zai bai wa bayi? Don haka hadisin yana da alaƙa da shedan ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Kaga shi da kanshi ya ce min ibadika, ba duka bayin ba ne. A wata aya Allah sai ya ce bayin da shedan ba zai ja su ba su ne al-mukhlisin ko al-mukhlasina. To su wane ne al-mukhlisina ko al-mukhlasina? Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunace su ta hanyar aiwatar da ayyuka na nafila. Da ya ƙaunace su sai ya tsare su, sai ya kiyaye su, sai ya ba su kariya daga farmakin Iblis. Wato Iblis ba zai iya farmakar su ya ja su ya saka su cikin 'yan tawagar shi ba. Ina fata mun fahimta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. A aya ta gaba, Iblis sai ya yi alwashin wato abin da zai yi wa waɗannan bayi waɗanda wato zai ja su ya ɓatar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Alwashin farko da shaiɗan yayi ya ce wala udillannahum, wallahi sai na ɓatar da su, inji Iblis, inji shaiɗan. Wala udillannahum, sai na ɓatar da su. Malamai suka ce al-idlalu huwa sarfu an tariqil hidayati ila tariqil ghiwaya, shine karkatar da bayin Allah da zai daga hanyar shiriya zuwa hanyar bata, shine wala udillannahum. Wannan lamun din ta rantsuwa ce, da dukkan lamat ɗin da za su biyo baya. Wala, tun daga waccan lamun ɗin ta farko, wa qala la'attakhidanna, lamun ce ta rantsuwa. To haka wala udillannahum, alwashi na farko da shi ɗan yayi kenan, sai ya batar da su. Wala umanniyannahum, kuma sai na saka musu gurace-gurace na rayuwa, shine wala umanniyannahum. Wato lamun ce ta rantsuwa, ya hada da nunu taukidi da take nuni akan ta'akidul kalami wa taukidihi. Ga rantsuwa, ga ƙarfafa, ma'ana shedan fa yayi alwashi, jama'a. Shi yasa an ga yadda mutane suka fanɗare suka bijire, to ba za ka yi mamaki ba. Alwashi shedan yi wanda ya ƙarfafa alwashin shi da rantsuwa da nunu tauki, la'udillannahum, sai na batar da su, wala umanniyannahum, sai na saka musu gurace-gurace. Wala umanniyannahum, malamai suka ce daga al'amani ne, wato al'amani al-batila, gurace-gurace na banza. Daga cikin gurace-gurace na banza, min tulil a'mar, sai ya dilmiyar da kai cikin saɓon Allah, sai ya saka maka guri cewa ai har yanzu akwai sauran lokaci, ai har yanzu ƙofar tuba a buɗe take, ai kaɗan bari mana, kaɗan yi ƙaza'i mana, kaɗan yi ƙara'i. Matashi ne kai, baka bari sai ka ɗan tsufa mana, Wa hadha amaluhu, wannan shine gurin ɗan adam. Wato gurin ɗan adam ya wuce ajalin shi. Da haka sai ka ji kana gurin za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, sai kun yi kaza. Idan ɗan siyasa ne, da gwargwadon yadda kake sai shaidan ya saka maka guri, sai ka ci zaɓe, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Don haka sai ya zama a sa'ad da ka ci zaɓen ko a sa'ad da ake shirin rantsar da kai, shikenan sai ajalinka ya zo. Kaga sai ya zama amal ɗinka, burinka ya zarta ajalinka. To za ka ga duk ɗan adam haka yake. To wannan yana daga cikin guri da alwashi da shaidan ya alwashi sai ya saka su a cikin burace-burace, al'amanil batila, shine wala umanniyannahum. To sannan sai ya ce wala amurannahum, kuma wallahi sai na riƙa umurtar su da sabon Allah. Fala yubatti kunna adhanal an'am, sai sun riƙa tsaga kunnuwan dabbobi. Shine fala yubatti kunna adhanal an'ami, sai sun riƙa yanka kunnuwan dabbobi. Fala yubatti kunna din suka ce daga albatku ne. Albatku shine alqat'u, tsaga abu ko yanka shi. Malamai suka ce a wannan ayar ma'anar shi wa huwa qat'u adhanil bahirati bi ijma'il mufassirin. Al-imam Jamaluddin al-Qasimi ya ce abin da ake nufi shine tsaga kunnuwan dabbobi, tsaga kunnen dabba, su yi mata wata alama, sai su saka mata wani suna, sai su ce to wannan an sadaukar da ita ga gunki, don haka bai halatta a ci ba, ko bai halatta a yi amfani da ita ba, ko a ɗora mata kaya, ko kuma bai halatta ma a saka ta cikin dabbobi waɗanda wato asalin ake kiwatawa ba. Dabbobin da su a jahiliya shaidan ya riya musu cewa wai dukkan dabbar ko raƙumar da ta haifi 'ya'ya maza huɗu ko mata huɗu, a na biyar sai ta haifi namiji, to sai su kira wannan namijin as-sa'ib, jami'i sai su ce as-sawa'ib. Ma'anar wannan ɗan wato raƙumi da aka haifa an sadaukar da shi ga gunki, don haka bai halatta a ci ba. Wannan dokar ta jahiliya da suka sa wa kansu, shedan ne ya sa musu ita. Shine ma'anar fala yubatti kunna azanal an'ami. Ba wai tsaga kunnuwan ne kadai don alama ba, amma a ci gaba da amfana da su ana ce a'a, banda tsaga kunnuwar akwai wasu irin aƙidu da wasu al'adu irin na jahiliya da shedan ya bautar da su a kai. Mun fahimta jama'a? Shine alwashin da shedan ya da ya ce wala amurannahum, sai na umurce su, fala yubatti kunna adhanal an'ami, sai sun riƙa yanka kunnuwan dabbobi, suna haramta wa kansu abin da Allah ya halatta musu, da hujjar cewa wannan ta gunki ce, wannan an sadaukar da ita ga gunki kaza, ba za a tatsi nononta a sha ba, ba za a ɗora mata kaya ba, ba za a ci namanta a yanka ta ba, ba za a sa ta a cikin dabbobi ta kiwo tare da su ba. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki a suratul an'am yake cewa ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba. Allah ya ce bai taɓa sanya wa waɗannan mushrikan wasu dabbobi da suka ƙirƙirar wa kansu da sunan sawa'ib ba. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah bai haramta musu dabbar da suka ƙagi suna, suka ƙaƙala suke kiranta da bahira ba, su haramta wa kansu abin da Allah ya halatta musu. Allah bai musu haka ba. Wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Allah sai ce walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, sai dai kafirai suna kirkirar wa Allah ƙarya. Wannan ƙarya ce da shedan ya shirya su, ya ɗora su, ya umurce su, umarni ne na shedan, amma da suka tashi sai suka danganta ga Allah, suka ce Allah ne ya hana su su ci irin waɗannan dabbobin. Don haka sai wannan ya zan yana daga cikin alƙawlu ala Allah bi ghairi ilmin, ƙirƙirar ƙarya a danganta zuwa ga Allah ba tare da ilimi ba, wanda yana daga cikin jimillar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a faɗin shi da yake cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Kaga an tushriku billahi din kenan, ma lam yunzil bihi sultana Bai ce ka yi ba, ka ƙirƙirar wa kanka wata ibada, ko ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka, ko ka haramta, ka halatta abin da ya haramta, ka danganta haka zuwa ga Allah. Wannan duk yana daga cikin ƙirƙira da kafirai suka riƙa yi, kuma yana daga cikin umarni da shedan ya yi alwashi wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami. Shi yasa za mu zo mu dawo mu ƙara wato bibiyar waɗannan da hukunce-hukunce da ke da alaƙa da wannan. Za ku zo ku ji ina hukuncin dabbar da aka tsaga mata kunne, za ta yi layya ko ba za ta yi layya ba a wurin malamai. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Allah ya ce wala amurannahum, shi ɗan ya ce kuma sai na umarce su. Nan ya maimaita wala amurannahum saboda taukid. Wala amurannahum, lam yaktafi bil ula, bai wadatu da ta farko ba, sai da ya ƙara maimaitawa don ya tabbatar da alwashin shi. A farko ba ya ce wala amurannahum, sai na umarce su, sai na riƙa ba su umarni, fala yubatti kunna azanal an'am, sai sun riƙa tsaga kunnuwan dabbobi. Madadin a ce fala yughayyirunna, sai ya ƙara maimaita wala amurannahum dan ka gane shedan da gaske yake. Wallahi kai ma sai ka yi da gaske don ka kuɓuce mishi. Wallahi sai ka tsayu da bauta da gaske, sai ka dage da kiyaye dokokin Allah, sai ka kula da awamir na Allah Maɗaukakin sarki. Duk wata doka da Allah ya hana, ka ƙoƙari ka kiyaye, ka kiyaye idanunka, don dukkan sharri daga ido yake farawa. Kullul hawadith mabdaha minan nazari. Ga gidajen talabijin nan, ga tashoshi na intanet, ga waye, ga social media, ga abubuwa na fitsara da shirme, wanda duka suna daga cikin hanyoyi na shedan, umarni na shedan. Bayan Allah, wallahi mu ƙoƙari mu kiyaye waɗannan gaɓoɓin namu, in ba haka ba ko muna cikin haɗari. Kana musulmi sai ya zama ka bi shedan baka sani ba. Sai an tafi lahira ne sai ka ga abin ba haka ba. Kana cikin musulmi kana sallah, a lahira Allah shi kiyaye, sai mutum ya ga ya tashi cikin tawagar Iblis. Allah ka shiryar da mu. Wala amurannahum, kuma sai na riƙa umurtar su, fala yughayyirunna khalqallah, sai sun riƙa canza halittar Allah. Sai na umarce su da su riƙa canza halittar Allah. Wasu haka malamai suka fassara, sai na umarce su da canza halittar Allah. Khalqallahi, wato halittar Allah. Wato sai sun riƙa canza halittar Allah, in ma dai ta hanyar tsaga kunnuwan dabbobi ko kuma ta hanyar fiɗiye dabbobi. An san fiɗiya ko? Abinda ake cewa fiɗiyewa shine a zare dabba, ‘ya'yan marinan shi sai a cire mishi su. Abinda Laraba suke cewa al-ikhtisar, wato shine a zare marinan dabba, namijin dabba sai a cire mishi ‘ya'yan marina don a gusar mishi da sha'awa. Wannan yana daga cikin canza halittar Allah. Haka wasu malamai suka ce fala yughayyirunna khalqallah, canza halittar Allah, canza halittar Allah, canza launin fatar da Allah ya halicce ka ko ya halicce ki da ita. Allah ya halicce ki baka duwul wuluk, sai ki tafi ki shafa wani mai don ki haske. Ya shiga cikin umarni da shaidan ya yi, da umarni da ya yi miki, da alwashi da ya yi, fala yughayyirunna khalqallahi. Daga cikin canza halittar Allah, ƙarin gashi. Za mu zo mu tattauna insha Allah. Ƙarin gashi canza halittar Allah ne. Aske gashin gira canza halittar Allah ne. Ga maza, aske gemu canza halittar Allah ne. Daga cikin ma'anar canza halittar Allah Maɗaukakin sarki shine Allah bai yoka da wushirya ba, sai ka tafi ka je ka tsaga su, ka sa a yi maka wani aiki haka, a tsaga maka haƙura don wushirya ta bayyana ya zama ado gare ka. Canza halittar Allah ne. Allah ya yi haƙoranka a yadda ya yi su, matuƙar ba cutar da kai suke ba, sai ka tafi ka je a canza, a feƙe, a kankare. Wannan ma malamai suka ce canza halittar Allah ne. Daga cikin canza halittar Allah suka ce akwai alwashiyu ko Ko a wuya ko a kafaɗa. Wannan tatu, jama'a, yana daga cikin fala yughayyirunna khalqallahi, haramun ne. Kaga tatu ɗin nan da ake ai kartawa ake, wata na'ura ake sawa ta karta ko kuma a samu wani abu haka a zo a makala maka haka a jiki, sai a yi wani abu ko a dafa gurin, sai ya zama wato launin da ke jikin abin da aka sa maka ya ɗamfaru a hannunka, ta yadda zai zama launin fatar jikinka ba tare da canzawa ba. Wannan duk yana daga cikin fala yughayyirunna khalqallah. Ko lalle zai shiga ciki? Lalle bai shiga cikin fala yughayyirunna khalqallahi ba. Don haka lalle da ƙunshi da mata suke da taka duɗin nan da ake cewa, kusa akwai taka duko wanda mace za ta tsoka hannunta, irin zungurin nan na da haka da ake sakawa, da yawancin 'yan matan zamani ba su san wannan ba. Ko kuma a sanya lalle gaba ɗaya ƙafa da ake cewa tsohuwa ta taka kwalta ko. To wannan lallan shi ba shi daga cikin fala yughayyirunna khalqallahi. Amma tatu da zamani ya zo da shi ake zuwa ake zana wa mutane, ya shiga cikin fala yughayyirunna khalqallahi. To haka nan kana namiji ka je a yi maka surgery, a yi maka aiki a mai da kai mace, ko kuma kana kina mace a mai da ke namiji, duk wannan ya shiga cikin fala yughayyirunna khalqallahi. Za mu zo mu karanta a cikin Ƙurɗubi gobe in Allah ya kai mu insha Allah. Za ku ji hukunce-hukunce da malamai suka yi da tsinuwa da annabi a cikin hadisai game da mata masu ƙarin gashi, da waɗanda suke aske gashin gira, da waɗanda suke sanya tatu a jikinsu, da waɗanda suke tsaga wushirya. Yanzu al'amari ya kai har POP ake yi wa haƙori, jama'a. POP da ka sani, POP wannan haka ana ma haƙori POP yanzu. Don haka sai a je a shafa mushi wani abu sai ya zama fari kar. Duk yana daga cikin fala yughayyirunna khalqallah. In mun zo cikin Ƙurɗubi duk za ku ji, duk za mu karanta insha Allah. Sannan a yadda kake a baƙi, to bar kanka a baƙi, duk wani mai da zaka shafa. Wannan ya shiga cikin fala yughayyirunna khalqallah. Idan kana namiji gemu ya fito maka, to bar shi, kana askewa to ka bi umarnin shaidan, fala yughayyirunna khalqallah. Wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillah, wanda duk ya riƙi shaidan a matsayin wali, majibincin al'amari da zai riƙa yi wa biyayya koma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina. Wannan mutum ya yi asara, asara wacce take mabayyaniya. Mana babu mutumin da ya yi asara da take a bayyane irin mutumin da ya biye wa shaidan, yi wa shaidan da'a cikin ruɗi da umarni da shaidan yake yi mishi. Babu mutumin da ya yi asara irin wannan. A aya ta 120 Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim. Na'am.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Na'am.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ya'iduhum, shaytan iblis yana yi musu alƙawura, yana musu alƙawari, ma'ana yana yaudarar su da waɗannan alƙawura nashi na ƙarya na yaudara. Ya'iduhum, yana musu alƙawarin cin nasara, wanda duk ya bi shi, shaitan zai riƙa riya mishi ku ne masu nasara, ku ake yayi, ku ne za ku ci gaba, ku ne kuke da future, ku kuke da mustaqbal, irin ku ake so a zamani. Haka shaitan zai riƙa bin su yana musu wato alƙawura na ƙarya. Ka dubi duk wani ɓatacce, ka dubi wannan shaiɗaniyar tashar ta Arewa 24, kai ka kalli waɗanda suke gudanar da ita, ka dube su ka gani. Sannan ka Ta da yadda ta mu'amalanci musulmi da musulunci.
Amin.
Irin shedanin da muka yi magana a kan shi a jiya a ƙasar Algeria. Ta fito ta nuna lallai mata sai an fito da su, sai an ba su 'yanci. Musulunci ya danne musu 'yanci. Dokokin musulunci sun tauye wa mata 'yanci. Don haka ta fito ta yi ta gwagwarmaya tun tana budurwa. Shedanu daga cikin kafirai da orientalist, mustashirkai da makiya musulunci suka mara mata baya, suka yi da'aminta madiyyan wa ma'anawiyyan, suka ba ta kuɗaɗe, sannan suka ɗaukaka darajarta. Duk talabijin ɗin da ka kama za ka ga ita ake labari, ana gabatar da ita a tarurruka, tana rubuta littattafai, ana saka su a intanet, ana sanya su a manya-manyan shaguna na cinikin littattafai da sauran abubuwa na rayuwa, Amazon ne da sauransu da sauransu. Don haka a lokacin ana nuna mata ita ce, su ne irinsu ake yayi, irinsu ake so, a kai ta ƙasa kaza can, a kai ta ƙasa kaza can. Amma da ta tsufa ta kai shekaru 70 ko 80, yanzu ta gama lalacewa, yanzu ba a buƙatar ta. Yahudawa sun gama cin moriyarta, sun yi amfani da ita. Shi kenan sai ta wuce zuwa lahira. Ai dama ƙarshen duk wani ɗan adam kenan ko? Kayi nagari ka tafi, balle ba kai nagari ba. Kayi aiki da mutanen kirki ma ka tafi, balle kayi na banza. Ba da jima wannan ba ita ma ɗin ta mutu. Duk ruɗi ne na shaiɗan. Yanzu wannan tasha ta Arewa 24, da yawancin 'ya'yan musulmi matasa, mazansu da 'yan matansu, wannan tashar da irin waɗannan kalmomin na rapping da ake yi da waɗannan waƙoƙin na hip hop, wallahi abin da ya fi burge su kenan fiye da wa'azin malamin anguwarsu. Waɗannan na tashar Arewa 24 sun fi burge su fiye da ubansu Allah. Wani ya fi ganin sun fi burge shi, su ne role model ɗin shi. Yana ganin uban shi wani bagidaje ne kawai. Amma da irin shigarsu da irin waɗannan kalmomi da suke na sharri da makirci da shirye-shirye da suke yi na soyayya da abubuwan da suke yi na makirci na su gurɓata tunanin musulmi, duk yana daga cikin ya'iduhum wa yumannihim. Duk haka shi ɗan zai ta yi musu ruɗi, suna ganin ana ba su kuɗaɗe, ana gudanar da al'amuransu, an ƙarfafe su, kuma kun ƙarfafe su ta hanyar kallon tasharsu.
Na'am.
To haka shi ɗan zai bi su, ya iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Kuma babu abin da shaiɗan yake yi musu alƙawali in ba alƙawali na ruɗi ba, ruɗar su yake, yaudarar su yake yi. Shi yasa a cikin suratu Ibrahim Allah ya ce wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaiɗan bayan an gama wato al'amari, an gama hisabi, za a tafi wuta, sai shaiɗan ya yi jawabi. Tunda dama shi ne shugabansu, sai ya jawabi, ya ce jama'a ku saurara, lalle Allah ya yi muku alkawali, alkawali na gaskiya, cewa wanda duk ya bi shi, ya mishi da'a, ya bi annabawan shi, to zai shigar da shi aljanna. Wannan alkawali ne na Allah na gaskiya, Allah ya cika. Shi dan sai ya ce wa wa'adtukum, ni kuwa ne muku alkawali na ƙarya, fa akhlaftukum, kuma sai na saba muku. Kaga shine illa gurura din kenan. Ya yi maka alkawali za ka yi nasara, ka ɗan ƙara gaba za ka yi nasara a cikin ɓata. Shikenan har ka mutu ba ka yi nasara ba, kaga ya yaudare ka, ya ɓatar da kai. Shi ɗan sai ce wa ma kana liya alaikum min sultani, ba ni da wani iko akan ku, ba da ƙarfi na ja ku ba, illa an da'autukum, kiran ku na yi, irin ruɗi da kururuwa na shaiɗan. Walau sarakha shaytanu asghat wa labbat, haka mawaƙi ya ce, kururuwa ce irin ta shaiɗan. Illa an da'autukum fastajabtum li, kiran ku ne kuka amsa mini. Fala talumuni wa lumu anfusakum, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Shi dan sai ya ce na kafirce wa duk abin da kuka yi kuka haɗa ni da Allah da shi, ba ni ba ku. Shikenan sai a yi la'anta, a yi tsineneniya, su la'ance shi ya la'ance su, kaito sai dai ba za ta yi amfani ba, ya wuce wuta su bi shi.
Haka duk wanda ka bi wanda ba Allah ba, wallahi sai ka yi nadamar bin shi a ranar kiyama, sai kun tsine wa juna. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. قال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأصروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Wannan shine rudi da yaudara irin ta shedan. Allah ka tsare mu. Allah sai ce ula'ika ma'wahum jahannam, waɗannan makomarsu a lahira ita ce jahannama. Allah ka kiyaye mu daga jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, kuma idan suka shiga cikin jahannama ba su da wata mafaka, ba su da wata matsirata, su gudu wuta ba za ta same su ba, ba su da wannan wurin a gidan wuta a ranar alkiyama. Wala yajiduna anha mahisa, mahisa din ay malja, ba su da wata mafaka. Ba ana cewa la malja'a wala manja minka illa ilaik ba. Mahis din shine malja, wato mafaka. An san mafaka ai wurin fakewa, in bala'i ya taso maka inda zaka je ka fake, to ba su da wata mafaka a lahira a gidan wuta a jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, suka ce daga hasa ya hisu ne, masdar din almimi sai zama mahis. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, ka tsare imanin mu daga ruɗi da gururi da yaudara irin ta shedan. Ya Allah ka nisanta mu daga ruɗi da hanyar shedan. Ya Allah ka shiryar da mu zuwa ga tafarki na daidai. Ya Allah ka tabbatar da mu akan istiqama, ka ɗauki rayuwar mu muna musulmi. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka ɗaukaki darajojin mu duniya da lahira, ka karɓi ayyukan mu duniya da lahira. Ya Allah ka yafe mana zunubanmu duniya da lahira. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, akwai ƴan uwanmu waɗanda rikici na Boko Haram ya rutsa su a garin Gaidam, wanda labarai sun ishe mu tun shekaran jiya da yamma cewa Boko Haram sun shiga local government na Gaidam wanda yake Yobe State, sun mamaye shi. Ana raɗe raɗin sun fita da safe, ashe ba su fita ba. Har sun yaɗa sanarwar sun kama wannan local government ɗin. Gari ne babba, amma suka yi da'awar sun kama shi, kuma suka ba da wasu awanni cewa duk wanda yake garin ya fice daga garin ya fita. Suka raba takardu, wasu har sun tafi gudun hijira, don dole ka gudu ka tsira da ranka. To amma dai jami'an tsaro muna fatan abin da suka faɗi ya zama daidai, gaskiya ne. Sun ce sun ƙwato garin, muna fatan haka ya zama daidai. ‘Yan uwa mu taya su addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da su lafiya. Ya Allah, waɗannan fitintunu da ke faruwa.